Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na huɗu, wanda ni Shari'a Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Sadauki Fawan ya kalli jihar Majida ya ce, "Ranki daɗe, wannan wani irin magani ne haka daga sha sai warkewa?" Jidaya ta murmushi ta ce, "Sha yanzu magani yanzu kenan." Sadauki Fawan ya murmushi ya ce, "Tabbas kin faɗi gaskiya, domin yanzu haka duk raunukan da ke jikina sun warke tamkar ban taɓa ji ba." Jidaya ta ce, "To ka shirya, domin yanzu za mu fantsama cikin hujurul gazuwa." Ba tare da ta ƙara furta komai ba ta tunkari wannan dutse, ta tunkari wannan ruwa. Shi ma Fawan ya yi bayanta cikin shirin ko ta kwana kar uba. Jidaya na zuwa kusa da ruwan sai wani mummunan dabba mai dogon wuya, bakinsa cike da haƙora tamkar kura, ya keto ta cikin ruwan ya kawo mata yaga da bakinsa cike da haƙora tamkar kura. Cikin sauri irin na walƙiya Jidaya ta damƙi wuyan dabbar ta yi mar wani irin shaƙa, take ta shaƙe shi ya je lahira, ta jifa da shi. Wasu dogayen aljannu masu girma da faɗi su biyu suka keto ruwan suna riƙe da muggan makamai, suka kawo sara a tare. Tuni Jidaya ta sa ƙafa ta banke ɗaya, inda Sadauki Fawan ya tsinke kan ɗayan da takobi. Jini ya wanke mar fuska, sannan suka kutsa kai cikin hujurul gazuwa. Ai suna shiga sai komai ya sauya tamkar ba a cikin ruwa suke ba. Suka tsinci kansu a cikin wani dogon ƙoƙo mai tsananin zurfi wanda ba sa hango iyakarsa. Sannan ƙoƙon yana da matuƙar sanyi mai ratsa ƙashi. Take Sadauki Fawan ya kama kyarman sanyi, jikinsa sai kakkarwa yake yi tamkar ana kaɗa shi. Ganin haka ai sai Jidaya ta buɗe jakanta na fata, ta ɗauko wani farin kitse ta shafa, sannan shi ma ta bashi ya shafa. Take ji ya daina jin sanyin da yake ji. Jim kaɗan ya kama fidda gumi tamkar an kara shi a gaban wuta. Sadauki Fawan ya kalli Jidaya ya ce, "Ranki daɗe, wannan kuma wani irin laƙani ne?" Jidaya ta murmushi ta ce, "Kiɗan zaki Maljam ne." Sadauki Fawan ya zazzaro idanu ya ƙura ma Jidaya idanu tamkar bai taɓa ganin ta ba. Jidaya ta murmushi ta ce, "Ya dai jarumin maza?" Sadauki Fawan ya ce da ƙyar ya iya Sadauki Fawan da ƙyar ya iya sarrafa harshensa ya ce, "Kina nufin ke ce kika kashe zaki Maljam?" Jidaya ta ce, "Ƙwarai kuwa, kamar yadda ka sani ni shi ne dabbar da ya addabi kowa a ƙasar Jordan, domin tarihi ya nuna cewa wannan zakin ya kai shekara 500 a dajin Sundar, sannan ba shi da wani aiki face ya afka matafiya komai yawansu sai ya kashe su, ko kuma ya zama gari komai girman birni in dai ya faɗo to babu wanda zai bari a raye. Masana tarihin wannan tsinannen zaki sun ce a duk lokacin da zakin ya faɗa ma wasu tawagar mutane ya fan musu da yaga har rabuwa kashi barkatai yake yi, sai ya rabu kashi kamar 100, kowanne ya riƙa kashe mutane. Tsabar hatsabibanci na wannan zakin ba wai ɗan adam kaɗai ba yake kashewa ba, ko da gungun aljanu ya afka ma to fa komai yawan sai ya ga bayansu. Jidaya ta ci gaba da cewa, "Kai in taƙaice maka zance wanda na san kai ma ka sani, an yi ittifaƙi cewa babu wani mutum da ke rayuwa a birnin Jordan da tsinannen zakin nan bai kashe ma ɗan uwa ba." Jidaya ta kalli Sadauki Fawan ta ce, "Kamar kowa yadda zaki Muljam ke ma mutane tabo, to ni ma ya min mummunan tabo a zuciyata wanda ba zai taɓa warkewa ba har mutuwa." Sadauki Fawan ya kalli Jidaya ya ce, "Wani tabo zakin Muljam ya yi miki da har ya sa kika fito da shi, da har ya sa kika kai shi lahira?" Jidaya ta yi shiru ta ɗaga kanta sama, wasu hawaye suka kwararo a idanunta. A wannan lamari ya kaɗa hantar Sadauki Fawan, domin a iya tsawon rayuwarsa bai taɓa ganin mutum mai tsaurin idanu, dauriya da dakewa kamar Jidaya ba, domin a tafiyarsa ya gwagwarmayar Jidaya, kafewa da dakewa, jarumta da hatsabibancinta. Bai taɓa jin labarin irinsa ba. Ta faɗa cikin rintsi da tsanani da uƙuba da bala'i, amma bai taɓa ganin wata wuya ta sanya Jidaya kuka ba. Kasa magana ya yi kawai ya zuba mata idanu cikin kaɗuwa. Can Jidaya ta numfasa ta ce, "Na kasance ina da wata 'yar uwa mai suna Jinkaya, ita yayata ce, akwai tazaran shekaru 10 tsakaninmu. A hannunta na girma domin ni mahaifiyarmu ta mutu ne bayan ta haife ni da cikar sa'a ɗaya tak a duniya.
Yayata Jinkaya ita ce ta raine ni har na girma, mun yi matuƙar shaƙuwa da ita tamkar hanta da jini. Wannan shine ya sa ba ma rabuwa, a koyaushe muna tare. Ni a wajena ina mata kallon mahaifiya ce, kuma ita ma tana min kallon 'ya ce. Kwatsam wata rana a lokacin ina 'yar shekara 10, ita kuma tana shekara 20, sai ta kamu da wani rashin lafiya mai tsanani. Mahaifinmu ya nemi magani kamar zai haukace, wanda saboda tafiye-tafiyen ziyartar manyan bokaye sai ga dukiyarsa ta ƙare, amma kullum cutar 'yar uwana ƙaruwa yake yi, ramewa take yi ta koma tamkar sillan kara. Ni kuma bana zuwa ko ina face kulawa da ita nake. Komai take nema sai in yi mata. Kwatsam sai mahaifina ya samu labarin wani shu'umin boka mai suna Sharu cewa babu wata cuta da baya da maganinta a wannan duniya. Ko da mahaifinmu ya samu wannan labari sai ya shirya ya tafi birnin Zur inda wannan boka yake. Babu inda mahaifina bai yi da in zauna a gida ba, amma sai na dake. Na daka tsalle na ce babu abin da zai raba ni da 'yar uwata sai dai mutuwa. Bisa tilas mahaifina ya amince mun muka nufi bakin ruwa. A lokacin da muka isa bakin teku sai muka tarar da jirgi ya cika, gurin mutum biyu kawai ya rage. Gashi kuma in jirgin ya wuce sai bayan wata 3 zai dawo. Da ke mahaifinmu ya san ba zan haƙura ba, kawai sai ya ƙyale ni ce, "Jidaya, ki kula da 'yar uwanki, na san za ma ki fi bata kulawa fiye da ni. Saboda haka ina miki fatan alheri." Kawai sai ya juya ya nufi gida yana zub da hawaye, ni kuma da 'yar uwata Jinkaya muka shiga jirgi, jirgi ya ɗau hanya. Muka fara tafiya a bisa teku, tafiya muke kwana da kwanaki tamkar ba za mu kai iyakan wannan ruwa ba. Jidaya ta cigaba da ba Sadauki Fawan labari cewa sai da muka yi kwanaki 30 muna tafiya a cikin jirgin ruwa, sannan a iya ɗan waɗannan kwanaki jikin 'yar uwata Jinkaya da tsanani yake yi, kullum jikinta cikin tsananin zafi, ta ƙara yamutsewa ta yankwane har ba ta da kyan gani. Inda jama'ar da ke cikin jirgin suka riƙa nuna ƙyamarsu a gare mu ni da 'yar uwata, duk an watse an ba mu guri, ni kaɗai ne da ita a ƙarshen jirgin. Ta baya duk tsanani ban taɓa nisantar ta ba, kullum ina tare da ita, sam ba na bacci domin ko tari ta yi sai na sa abin sharewa na share mata baki da hanci in ta ba tun da ba ta iya cin abinci, haka ni ma ba na iya cin komai, ba ni da wani aiki face in rungume ta ina zub da hawaye. Ana cikin haka ne 'yar uwana Jinkaya ta fara wani tusa mai tsananin wari, wanda a duk lokacin da ta sunano wannan tusa to fa sai hankalin kowa da ke cikin jirgin ya tashi saboda tsabar wari. Wannan al'amari ya sanya jama'a cikin jirgin shiga damuwa, inda suka riƙa gunaguni. A ƙarshe suka tada bore cewa sai dai a jefa 'yar uwata a cikin ruwa domin ba za su bari cutar ta ya cutar da su ba. Nan fa na fara ba su haƙuri, ina kuka ina cewa ku yi haƙuri har muka isa ruwan nan, ku yi haƙuri har mu kai kan iyaka inda za mu rabu kowa ya tafiyarsa. Ku sani babu mai ran da 'yar uwata sai dai in dai tare za a jefa mu mutu a tare. Wani matashin saurayi mai ji da kansa, akwai alamun izza a tare da shi, ya daka min tsawa ya ce, "Ke yarinya, ki sani kina da zaɓi biyu, ko dai ki bari mu jefa 'yar uwarki cikin ruwan teku ko kuma mu jefa ku duka ku biyu, mu ba mu da wata damuwa." A ruɗe na kalle shi na ce, "Ranka ya daɗe, ita rayuwa ta ce, dole sai da ita zan rayu, kuma ita ma sai da ni za ta rayu. Sannan amana ce mahaifinmu ya bani cewa kar in bari wani abu ya same ta." Jin haka matashin nan ya kecere dariya ce da ni, "Wato wannan gawar tarkace ita ce mahaifinki ya baki amana?" Tun a gurin da ya kira 'yar uwata gawar tarkace, na ji raina ya fara ƙuna, na ji kamar in afka mar, amma sai na haƙura ina mar wani irin kallo. Shi kansa ya san da magana a gare ni. Ganin irin kallon da nake mai ne shi ma ya fusata ya yi tsawa ya ce, "Mazaje, ku ɗauki mara lafiyar nan ku jefa ta a ruwa, kifi ya yi kalaci da ita." Take wasu murɗa-murɗan ƙarti su takwas suka amsa da cewa an gama Yariman Sandal. Suka nufo ni, ni kuma ina rungume da Jinkaya na ƙanƙame ta ina cewa, "A'a, kada ku taɓa min 'yar uwata." A fusace suka ƙaraso gare ni, wani ƙato ya maka mini ya ɓamɓare ni, ya kama ni ya ɓamɓare ni a jikin Jinkaya ya riƙe ni dam. Tsabar zafin riƙon da jarumin ya min sai na riƙa jin tamkar zai karya ni, na riƙa tsala ihu. Su ko dakaru bakwai tuni suka cunkumi 'yar uwata suka kama ta 'yar uwata su mata akashin kare, suka nufi taga domin su jefa ta a cikin teku. Kar uba, ai a nan take na tuno da maganar mahaifinmu lokacin da yake ce min, "Na bar miki amananta, na tabbata za ki ba ta kulawa fiye da ni." Na tuno lokacin da ya juya yana zub da hawaye, ai sai na kurara ihu.
Na yage baki tamkar kura, na fafara ma dakaran da ya riƙe ni cizo a hannun da ya riƙe ni. Take na ɗauke naman gurin da na ciza, na kuma cika bakina da jini. Tsabar masifar zafin cizon ya sa ƙaton ya sake ni yana mai kwalma ihu. Tuni na yi gaggawa na bi dakarun nan bakwai masu yunƙurin hallaka 'yar uwata. Cik suka tsaya suna kallo na cikin mamakin ƙarfin halina da kuma tunaninsu cewa me zan iya yi. Kayya, sun sha mamaki domin ina zuwa gare su. Na zaro wata ƙaramar wuƙa na lumama ɗaya a ciki, na figo hanjinsa, ya ɓarka ihu ya sulale ƙasa matacce. Dankali, yanzu sun tabbatar abin ba na wasa ba ne ba. Ai sai suka yi jifa da 'yar uwana. Na daka tsalle na cafe ta, na ajiye ta a hankali, na miƙe a fusace na dubi dakaru shidan da ke gabana, na daka musu tsawa na ce, "Kai tsinannu, lallai kun yi kuskure, kuma kuma zan nuna muku kuskurenku, domin duk wanda ya niyyar kashe min 'yar uwata to fa babu makawa sai na kashe shi, ko wane ne, ko da ko aljani ne, kar uba." Ai a hasale suka yo kaina, ni ma nai kansu. Muna haɗuwa suka yo min wani wawan sara da mugun nufi. Na zame na yi zariya a ƙasa kamar mashi, na miƙe. Tuni na soka ma ɗaya daga cikinsu ƙaramar wuƙan nan a cinya, na murza, ya kwalma ihu. Na zara wuƙar kamar tsuntsuwa, na daka tsalle na sauka a kafaɗan wani, na soka mara wuƙan a tsakiyar ka. Tuni ya yi ƙasa kamar ɗan biri. Aka na yi tsalle tare da wulƙita jikina. Tuni tare da wulƙita jikina na maƙale ma wani dakare, na soka masa tsinin wuƙan a ƙahon zuciya, shi ma ya wuce lahira. Inda shauran dakaru ukun suka afka min, wani ya kawo min suka, na damƙi hannunsa kamar kara na yi jifa da shi, ya je kai tsaye ya sulme cikin teku. Ragowar dakaru biyun suka yo kaina suna ihu. Na auna wanda yake a gaba na cilla mar wuƙan nan, wuƙar ta tafi a aune ta soke shi a maƙogwaro. Take game ƙyam a tsaye kamar gunki. A guje na ƙarasa gare shi, na zare wuƙana na soki ɗayan a kwiɓin cikinsa, na figo hanji, ya ƙwalla ihu ya faɗi matacce. Jini ya ɓata ko'ina, na yi wanka da jini baki ɗaya. Jama'ar da ke cikin jirgin ruwan suka tsorata da ni, inda suka fara min kallon aljana. Shi ko Yariman Sindal ya tsure har ma ya saki fitsari a wandonsa. A fusace na nufe shi ina riƙe da ƙaramar wuƙata tana ɗiga da jini, sai cije baki nake yi ina wani gurnani tamkar zakanya. A tsorace ya riƙa bani haƙuri na cewa, "Na tuba, na biyu ki yafe ni, kada ki kashe ni." Na daka matsa na ce, "Ƙaryanka munafiki, ai zaɓi biyu gare ka, ko dai ka tsaya in kashe ka ko kuma ka tsunduma cikin ruwan teku." Na cigaba tunkaransa. Kai ko da Yarima Sindal ya ga masifa da wutar da ke idona, da kansa ya tsalle daga cikin ruwan tekun nan ya hallaka. Ko da na juyo na kalli jama'ar da suke cikin jirgin, sai kowa ya dukar da kansa ƙasa. Na yi tsawa na ce, "Kowa ya koma gurin zamansa, kuma kar wani ya ƙara nuna ƙyama ga 'yar uwata. Duk wanda ya ƙara nuna ƙyama ga 'yar uwata sai na kashe shi." Ƙus, babu wanda ya tanka, haka suka koma guraren zamansu. Tun daga wannan lokaci ba a samu mai iya ɗaga kai ya kalle mu ba, balle ma ya raina mu. Sai da muka ƙara makonni 2 a cikin ruwan teku sannan muka kai gaba inda jirgin ya tsaya muka fita. Shugaban ayari ya fara sanarwa cewa, "Ya ku abokan tafiya, mun kawo madakatar Jankar. Ba za mu zauna ba saboda rashin tsaro, saboda haka za mu yi tafiyar sa'a 3 bisa sawayenmu domin mu ƙarasa birnin Laifa. A wannan birni ne za mu huta tsawon kwanaki 7 domin mu miƙe sawayenmu, sannan masu kasuwa su yi kasuwancinsu." Jidda ta ci gaba da Sadauki Safwan Fawan labari cewa baki ɗayanmu muka ɗauki harama muka nufi birnin Laifa, inda na yi ɗamara na goya 'yar uwata Jinkaya tamkar na goya jaririya. Sai da muka yi tafiyar sa'a ɗaya a dokar daji, kwatsam sai muka riƙa jin ƙasa tana motsi tamkar za ta kife. Bishiyoyi suka riƙa kaɗawa, wani gurnani ya riƙa ratsa kunnuwanmu. Danƙari, ai cik muka tsaya. Shugaban ayarinmu ya kwarara ihu ya ce, "Jama'a, shi kenan, tamu ta ƙare, mun riski ajalinmu. Tabbas a yau ɗayanmu ba zai tsira ba." Tsabar tsoro babu wanda ya iya tambayarsa dalilin waɗannan kalamai nasa. Ni ce na yi ƙarfin hali na ce, "Ya kai shugaban tafiya, ina dalilin wannan karaya taka?" Ya kwarara ihu ya ce, "Yarinya, in baki ji ba ba kya gani ne? Ashe baki ji ƙasa tana motsi ba, itatuwa suna kaɗawa ba? Shin ba kya jin wani mummunan sauti a kunnuwanki? To ki sani mutuwa ce take mana sallama, kuma ya zame mana wajibi mu amshe ta." Kafin na ƙara tambayarsa sai ya ɗaga murya yana cewa, "Jama'a, mun faɗa ragar baƙin zaki, zakin Muljam. Tabbas ajalinmu ta tsayu kayya." Ai ko da mutane suka ji abin da shugaba ya faɗi, sai tsoronsu ya ƙaru ninkin na da. Take wasu suka riƙa yanke jiki suna faɗuwa matattu tsabar tsoro. Kaf babu wanda ya ɗaga ƙafarsa ko da sau ɗaya kawai. Taruwa aka yi aka cure a guri ɗaya dankali kamar wani giwa tamkar dutse. Haka muka fara ganin.
Gadon bayan zakin yana tunkaro mu, ai ko da ya bayyana a gabanmu tsaban muninsa da girmansa ya sa fiye da rabin jama'anmu sun mace. Nan fa jama'a suka watse suka tarwatse domin neman gurin tsira, amma ina, sai tsinannen zakin nan ya rabu sama da yawanmu ya riƙa banke mutane suna faɗuwa matattu. Tsaban guje-guje an ture ni an tattake 'yar uwata, kowa na ƙoƙarin guduwa amma ni ina neman 'yar uwata wanda tuni ma jama'a sun tattake ta mutu. Na daɗa koɗawa ina ihu ina kiran sunanta amma ban samu ganinta ba, sai da zakin ya kashe kowa shaura ni kaɗai kuwa. Sannan na gano gawar 'yar uwata na rungume ta ina kwalma ihu tamkar raina zai fita. Zakin nan ya zo ya wuce ta gabana amma ko kallo na bai yi ba. A fusace na miƙe na tari gabansa ina cewa kai tsinanne, tun da ka zamo sanadiyyar mutuwar 'yar uwata to kai ma sai na kashe ka. Nan fa na kansa a fusace ko motsawa bai yi ba har na ƙarasa gunsa na soka mar wuƙa a ciki danƙari. Take wuƙar ta naɗe tamkar wani shaiɗani. Take wuƙar ta naɗe tamkar rawani. Sai da na yi amfani da kalaman kala-kalan makami sama da 40 a kan zakin nan babu wanda ta kama shi, kuma shi bai min komai ba, kawai sai ya sa kai ya yi tafiyarsa. Yana tafiyar taƙama da nuna isa, raina ya ƙara dagula na koma kan gawar 'yar uwata na rungume ta na ƙara fashewa da kuka mai tsanani. Wata zuciyar ta raya min in kashe kaina in huta da baƙin ciki. Da sauri na nemi wata wuƙa na yunƙura zan burmama cikina sai kuma na fasa na yi jifa da wuƙar ina cewa a'a ba zan mutu ba har sai na ɗau ma 'yar uwata fansa. Tabbas komai tsaurin ran zakin nan to ni ce ajalinsa. Na koma na rungume gawar 'yar uwata sai da na kwana 3 ina zaune rungume da ita kwatsam sai na ga wani aljani a gabana gabjeje. Da sauri na miƙe. Aljani ya ƙare min kallo sannan ya kalli gawawwakin jama'an da ke kwance cikin mamaki ya tambaye ni, ke yarinya, ya aka kika rayu? Shin kin yi ido biyu da zakin Muljam? Na ce waye kai kuma me yasa ka min wannan tambaya? Aljani ya ce ki amsa min tambaya ta, shin kun yi ido biyu da zakin Muljam? Na ce mar eh, na gan shi ya gani har na yi yunƙurin kashe shi amma ban yi nasara ba. Aljanin ya ce me yasa ya ƙyale ki? Tabbas akwai magana domin in dai ya bayyana baya barin ko da jariri a raye. Ya ɗaga murya ya ce to ke me yasa ya ƙyale ki? A hasale na ce mai ya ƙyale ni ne domin ni ce ajalinsa, tabbas ya taɓa mutuwarsa. Aljani ya kwarara ihu ya ce ke yarinya kin yi kaɗan, ki sani zakin Muljam shaiɗani ne kuma shu'umi ne. Tabbas babu mai iya kashe shi. A fusace na ce ƙarya ne, ni ce ajalinsa, lallai sai ya mutu. Jin haka aljanin ya sauko ya ce yarinya kina da tsawon rai, za ki yi nasara a rayuwa, ki haƙuri ki bi ni birnin Laifa daga baya sai ki koma gida. Na ce a'a, nasara ta za ta fara ne a wannan daji domin sai na kashe wannan zakin. Aljani ya ƙara rabka ihu ya ce ke yarinya ki sani ni ɗin nan aljani ne kuma ina daga cikin jinsin shu'uman aljannu jarumai baki ɗaya. Baki ɗaya ahalinmu jarumai ne kuma mafarauta ne. Babu wata dabba a wannan duniya ta gagare mu kashewa face wannan tsinannen zakin. Zuriyarmu ta sha alwashin kashe wannan zakin domin ta samu cikar ɗaukakanta. A dalilin haka ne rayukan danginmu ke salwanta a hannunsa. Wannan zaki alhalin yanzu mun rasa mazaje sama da 900 a yunƙurinsu na yaƙar wannan zaki a koyaushe. Muna bibiyarsa shi kuma yana kashe mu. Duk da haka ba mu haƙura ba kuma ba za mu haƙura ba. Ki sani babu wani makami da zai yi tasiri a jikin wannan zaki. Saboda haka ki haƙura ki saduda ki koma gida. Ganin zaki Muljam ma da kika yi ido biyu da shi sannan kika tsira shi ma nasara ce babba a rayuwa. Na ƙare ma aljanin kallo na ce to ka tsaya a wannan dajin tare da ni, idan har ban kashe tsinannen nan ba idan har ban kashe tsinannen zakin nan ba to zan bi ka mu tafi kuma zan rayu ne a matsayin baiwarka. Aljani ya buɗe baki zai min magana sai na daka mar tsawa na ce kwana 3 kawai ka jira. Cikan kwana 3 ka jira cikan kwanaki 3. Tun daga wannan rana na shiga tunanin da wane makami zan farmaki zaki Muljam. To shi an tabbatar babu wani makami da zai huda shi. Ina cikin wannan tunani ne sai na hangi gawar 'yar uwata har ta ma fara ruɓewa. Ga ƙasusuwanta nan a fili sun yi fat. Raina ya daɗa ɓaci kawai sai na ƙarasa gurinta na zare ƙashin gwiwanta da na ƙafafunta biyu da na hannayenta na koma gefe na ɗauki gatari na fara sassaƙa makami inda na yi wasu wuƙaƙe guda biyu da ƙashin gwiwar hannayenta. Sannan na yi wasu madokai da ƙashin gwiwan ƙafafunta. Duk abin da nake wannan aljani na kallo na. Bayan na gama sai ya ce min da kyau amma ki sani ba za ki yi nasara ba. A fusace na ce mar ina zan same shi? Aljani ya ce ki kalli kudu ki tafiyar sa'a 2 za ki riski wata babbar ƙorama, ki jira na tsawon sa'a guda za ki riski ajalinki. Ko magana ban mar ba sai na sami madokan a bayana na tunkari wannan ƙorama a fusace. Ina isa ƙoramar na kama zariya in kai in komo ina gurnani.
Jidaya ta ci gaba ba Sadauki Fawan labari cewa in kai in koma bakin ƙoramar har na gaji na koma gefe guda na zauna tsawon daƙiƙu 30, sai na fara jin ciyayi na kaɗawa, rassan bishiyoyi na kaɗawa. Can ƙasa na fara jin motsi, sai kuma na fara jin wani ƙaƙƙarfan taku wanda duk taku ɗaya sai ƙasan yankin ta girgiza. Da sauri na miƙe, kar uba, ai ina miƙewa sai na fara ganin doron bayan zakin dan tamkar wani toron giwa, kamar wani gauron dutse. Tsawon daƙiƙa 10 zakin na fitowa daga wata duhuwa. Lokacin da zakin ya fito sarari na gan shi sundum gudansa, duk taurin raina sai da hanta ta kaɗu, zuciyata ta buga, tuni na ji karaya a raina cewa ba zan iya ma zakin nan komai ba. Shi ko zakin kallo ɗaya min sai ya kawar da kansa. Tabbas zakin ya yi matuƙar raina ni, sam bai ɗauke ni a bakin komai ba. Wannan lamari ya yi matuƙar ɓata min rai, zuciyata ta kama tafarfasa, burina na ɗaukan fansa ya dawo. Na tuno yayata Jimkaya, na tuna ɗawainiyar da ta yi da ni tun ina jaririya har girma na, ta haƙura da abubuwa masu yawa domin in rayu. Na tuna irin kisan da aka yi mata, na kalli zaki Muljam wanda ya duƙa yana shan ruwa, na tuna shi ne sanadiyyar mutuwan Jimkaya. Tuni raina ya fara azalzala, zuciyar fansa ta motsa, na kama tsuma ina kyarma, na taƙarƙare na kwarara ihu wanda sai da dajin ya amsa. Zakin nan yana zuƙar ruwa ya ɗago kansa ya kalle ni, kawai sai ya mai da kansa ya cigaba da kwankwaɗar ruwa abinsa. Raina ya fara ɓaci, na tunkari zakin ta baya har na isa gare shi, kansa na cikin kogin. Ina kwankwaɗar ruwa abinsa, na zaro wuƙar ƙashi wanda na sarrafa ta da ƙashin gwiwar 'yar uwata, na jinjina ta sanda na daka tsalle na turbuɗa ma zakin nan a duburansa wajen kashi, na murza wuƙar ta zare. Na murza wuƙar na zare danƙari tamkar an yanka saniya. Wani gudan jini ya yo waje ya feshe min fuskata, wanda kafin fitan jinin sai da ya yi sama da ni na faɗi a can gefe ɗaya. Shi ko zakin azaban zafi da raɗaɗi ne ya sa ya kwarara ihu da wani gunji ya faɗa ruwan nan lum ya lume a ruwan, inda jini ya gauraye ruwan baki ɗaya. Tsawon daƙiƙa 10 bai taso ba, kwatsam sai ruwan ya yi wani juyi ya yi turuƙu, tuni zakin nan ya yi sama, sai gashi ya dire a gabana yana wani gurnani. Na ja da baya, zakin ya riƙa min wani irin kallo, na daka mar tsawa, kai tsinanne, ka ɗauka za ka kashe min 'yar uwa ce ka ci gaba da rayuwa? Na girgiza kai na ce, tabbas yau ce ranar mutuwanka kuma ni ce ajalinka, tsinanne. Zakin ya fusata ya wani gunje daka tsalle da nufin danne ni, tuni na zame gefe guda ya dira ƙasa. Tabbas nauyinsa da mugun nufinsa sai da ya burma Tsaban nauyinsa da mugun nufinsa sai da ya burma ƙasa ya ɓace ɓat. A lokacin ne aljani Rug ya bayyana a gare ni ce da ni, ya ke Jidaya, ki sani kin tsokano tsuliyar dodo, lalle ba za ki rayu ba. Ki sani ke kaɗai ce kika taɓa fitar ma da wannan shu'umin zakin jini a jikinsa. In kin yadda in ɗauke ki in gudu da ke. Na daka mar tsawa na ce, kai wawa matsoraci, lallai ka sani a yau ba gudu ba ja da baya, sai na kafa tarihi domin ni ce zan kawo ƙarshen tsinannen zakin nan. Tsuduf zakin ya hudo ƙasa, tuni aljani ya yi fuffuke ya tashi sama inda zaki Muljan muka fuskanci juna tamkar mutum da mutum. Zakin ya ja da baya taku 5, ni ma ja da baya taku 5, a tare muka kwalma ihu muka yi kan juna muna rori tamkar mutum da mutum. Shaura ƙiris mu haɗu, sai zakin ya daka wani wawan tsalle zai dira a kaina inda na yi ƙasa na bi ta ƙarƙashinsa kafin ya gota ni. Tuni na sa tsinin wuƙar ƙashin na soki cikin tsinanne, jini ya yi waje ya dire a ƙasa, jini na kwarara, ya ƙara yunƙurowa ya yo kaina, na ture shi yana zuwa ƙasa. Yana zuwa na sa ƙashin gwiwar ƙafar Jinkaya na kwaɗa mar a ka, kan ya fashe ya yi rimi ya sa ƙirjinsa ya banke na sama na faɗo. Kafin in miƙe tuni ya dira a kaina ya cafki ƙafata ya riƙa tsaɗam, tuni ya huda ƙashin ƙafata, jini ya kama tsatsafowa ta ko'ina. Tsananin masifar zafi da zugi na riƙa kwarara ihu ina ƙoƙarin fisge ƙafata. Ko da na fahimci zakin so yake ya fasa min ƙashin ƙafar, sai na yi namijin yunƙuri na ɓarka ihu na yi kururuwa. A haka na zauna na kai masa suka da wuƙar ƙashin, na yi sa'a na soki tsinanne a idonsa na dama, wani jini da ruwa suka yo waje. Ta sanadiyyar zakin ya sake ni ya kama ihu yana tsalle gami da guje-guje. Tabbas azaba tsabar azaba ya riƙa karo da bishiyoyi da manyan duwatsu, sai da ya sa'a guda yana bori sannan ya tsaya cak a guri ɗaya. A guje na ruga na riƙa tafka mar duka a ka da ƙashin nan, tun yana iya yunƙurin kawo min wafta har ya haƙura ya fara zuƙewa. Na ritsa shi na riƙa mai ruwan duka ba sauƙi, sai da na yi masa.
Sai da na yi kan zakin raga-raga, sannan na ja da baya na zuba mar idanu ina mai mai da numfashi. Zakin na durƙushe ƙasa ya fara biryaya na tsawon daƙiƙa 2, sai kawai ya baje a ƙasa, ƙafafunsa huɗu suka kalli sama, baki ya kau. A lokacin ne na tabbatar na kashe zakin, sai na kama murmushi na zube bisa gwiwowina na taƙarƙare na kwarara ihun da sai da ɗaukacin dajin ya amsa. Tsulum aljani Riga ya bayyana a gare ni yana cewa, da kyau Jidaya uwar tawaye, ke ba aljan ba, kin fi aljan shu'umanci. Wane yaro wane babansa, ke ce ke gudu sa gudu, ke ce mutuwa mai keta tsakani, ke ce ajali mai tadda na kwance. Sai ya durƙusa a gabana ya rungume na tsawon daƙiƙai 10 yana cewa, yarinya, daga yau nasararki ta fara, za ki zama gagarbado a duniya. Sai ya sake ni a lokacin da ya kalli ƙafata ya ga mummunan raunin da zakin nan ya min a ƙafata, tsabar dafi har gurin ya fara ruɓewa. Kawai sai ya juya ya nufi gawar zaki Muljam ya ɗebo yawun bakin, sannan ya juyo ya zo ya kama ƙafata ya shafa min yawun zakin a ƙafata. Take raunin ya dusashe ya ƙame, ƙafar ta koma yadda take a jikina. Na daina jin kowane irin ciwo. Na kalle shi sai murmushi ya ce, ke uwar mazaje, ki sani kin sami maganin kowace irin cuta, domin duk wata gaɓa na jikin zaki Muljam magani ne. Gashi kuma ya dawo mallakinki. Shi ne ya taya ni tsawon kwanaki 10 muna gyara sassan jikin zakin, muna shanyawa yana bushewa, muka yi garinsa, na ɗibi na ɗiba, shi ma ya ɗibi na ɗiba. A lokacin rabuwar mu ya ce min, Jidaya, akwai babban aiki a kanki, domin iyayenku suna cikin ƙangin bauta, tozarci da zalunci. To ke ce za ki cece su. Ya ɗaga murya ya ce, lalle ki kafa wata runduna ta mazaje, ki jagorance su ku zamo dakarun tawaye. Jidaya ta kalli Sadauki Fawan ta ce, to ka ji yadda aka yi na kashe zaki Muljam, na mallaki kitsensa da ma wasu sassan jikinsa, domin komai na jikinsa magani ne. A daidai wannan lokaci ne kuma suka ji wani huci mai zafi da tsananin ƙuna a tare da Jidaya da Sadauki Fawan. Suka kalli gabansu, jan uba, ai sai suka yi taurali da wani namiji dorinar ruwa, girmansa ya kai girman giwa, ya tunkaro su da mummunan bakinsa yana gunji. Jidaya ta zaro wani gatari tattare da shi, ta zaro wani gatari ta tare shi. Dorinar ruwan ya yi ruri gami da rimi zai danne ta karkare ta sheƙa mar gatari a ka tsabar ƙarfin saran, sai da dorinar ruwan ya kife, amma sai ya miƙe a fusace cikin zafin nama. Sadauki Fawan ya sa tsinin mashi ya tsire dorinar ruwan a ciki, jini ya waje, dorinar ruwan ya yi wani gunji gami da rimi. Jidaya ta ƙara kwarara mar gatari fas ta tarwatsa kan tsinanne ya zube yana shure-shuren mutuwa. Jidaya ta kalli Sadauki Fawan ta ce, mu je ɗan uwa. Suka ci gaba tafiya a wannan saƙo inda suka riƙa karo da miyagun dabbobin ruwa da aljannun ruwa, sun yi jina-jina sun kusa mutuwa, da ƙyar suka fice a cikin hujurul gazuwa. Kwatsam sai suka tsinci kansu a wani wadi mai ɗauke da dausayi mai kyau. Akwai itatuwan ni'ima a dausayin, dangin ayaba, lemu, gwaiba, abarba, bishiyar dabino, itatuwan kwakwa da sauransu. Guri ne mai sanyi da yanayi mai daɗi. Ko da Jidaya ta shaƙi iskan wannan dausayi sai ta ce, kai abokin tafiya, na daɗe rabon da na shaƙi iska mai daɗin wannan waje, sannan na ga 'ya'yan itatuwa waɗanda rabuwa da na ci irinsu na jima. Saboda haka ya kamata mu yaɗa zango a wannan dausayi, mu ci mu sha daga irin ni'imar da wannan yanki yake da shi. Sadauki Fawan ya ce, a'a uwar mazaje, ki sani yanzu muna cikin haɗari ne. Wannan dausayi cike yake da manyan shaiɗanu, kawai mu ƙara gaba. Jin haka sai Jidaya ta murmushi ta ce, ai idan Jidaya ta yanke shawara to fa babu wata musifa ko bala'i da zai sa ta sauya. Kawai sai ta ciro wani ƙarfe wadda aka lanƙwasa shi kamar baka, ta dubi wata ƙatuwar dabino ta kwaɗa jifa kamar ruwa. Bayan 'ya'yan dabinon suka riƙa zubowa, tuni Jidaya ta ɗibi na ɗiba. Jidaya da Sadauki Fawan suka ci suka sha daga 'ya'yan itatuwan dausayin nan, ko da suka samu suka ƙoshi sai tsohuwar gajiya ta motsa. Take suka ji suna buƙatar su ɗan gyangyaɗa kamar kawai sai suka nemi guri suka kwanta a tushen wata ƙatuwar bishiya mai kama da ɗaki rishim. Reshen ta baza rassa ko'ina, saboda haka tushen bishiyar ya kasance mai sanyi da kuma kyawun yanayi. Ai suna kwanciya sai bacci ya kwashe Jidaya, amma shi Sadauki Fawan sai ya kasa bacci saboda tsoron wannan dausayi. Yana nan dai kwance tsawon sa'a guda sai ya fara jin canjin yanayi. Gashi dai itatuwa suna kaɗawa, amma kuma sai yanayin dausayin ya sauya daga sanyi ya koma tsafi, ya koma zafi mai ƙuna. Tuni Sadauki Fawan ya sha jinin jikinsa ya tabbatar wani abu na shirin faruwa. Kayya can ya hangi wani jan haske a sararin samaniya tamkar wuta yana yowa kansa.
Tamkar wuta yana yowa ƙasa. A bayan jan hasken akwai wasu ƙananan jajayen haske suna biye da shi suna yowa ƙasa. Tsit Sadauki Fawan yayi ya zuba ma waɗannan haske idanu inda suna yowa ƙasa suna ƙara girma kar uba. Ai ko da suka kusa dab da ƙasa sai hankalin Sadauki Fawan ya tashi ya kama karkarwa yana daddaro idanunsa. Ba komai ya tada hankalin Sadauki Fawan face ganin wannan haske wata tawaga ne na dakarun aljannu su 4,000 ƙarƙashin jagorancin wata iblishiyar aljana wacce ake kira da Mutuwa. Ita dai wannan aljana baiwa ce na Sarauniya Juda, ta kasance shaiɗaniya ce mai jiran ko ta kwana a duk lokacin da wani sarki ko jarumi ya so ya yi ma Sarauniya Juda tawaye har ya zamo ya fara gagaran wasu kwamandojin yaƙinta, to aljana Mutuwa Sarauniya Juda take turawa domin bayyanar ta masifa ce. Ita kasawa ne, tabbas in dai kuka yi ido biyu da aljana Mutuwa to fa ka zamo tarihi, komai jarumtarka, komai shaiɗancinka, komai hatsabibancinka, komai tarin yawanku in dai ta bayyana a gare ku da sadaukanta su 4,000 to fa kun zamo tarihi, ba makawa sai ta tura kowa lahira kar uba. Aiko da Sadauki Fawan ya gama ƙare ma wannan tawaga kallo sai ya kurara ihu ya miƙe tsaye. Da sauri Jidaya ta miƙe tare da kafa hannunta a tushen takobinta. Ai sai tozali da tawagan aljana Mutuwa, nan ba aka fara kallon kallo. Aljana Mutuwa ta ƙare ma Jidaya da Sadauki Fawan kallo, sai kawai ta bushe da wata mahaukaciyar dariya tamkar zararriya. A ƙarshe ta ɗaure fuska tamkar ta hango ajalinta, ta daka min tsawa ta ce, kai tsinannu, kun zo kan iyaka, a wannan dausayi za ku mutu, sannan daga yau tarihinku ya rushe, sai na muku mummunan kisan da sai duniya ta koka, sannan sai ta tsorata duk wani tsinanne a ƙasar Jordan mai niyyar tawaye. Kawai sai Jidaya ta ƙalƙale dariya tamkar ta haukashe, a ƙarshe ta rabka ihu sannan ta wani aljana Mutuwa da tsinin mashi ta ce, ke ƙaramar iblishiya, ki sani ke ce kika zo iyaka, domin daga wannan rana an daina jin ɗuriyarki, tabbas ke da dakarunki sai na datse numfashinku da ke gudana a ruhinku. Ta daga murya ta ce, ke tsinanniya, kin daɗe kina karo da maza kuma kin daɗe kina kashe 'yan maza, to yau za ki karo da Jidaya uwar mazaje, ‘Yar da ba ta faɗuwa sai nasara kar uba. Kalaman Jidaya sun ƙona ma aljana Mutuwa rai, ta ɓarka ihu ta ambaci wasu sunaye dan ƙari. Ai sai wasu dakarunta guda biyu suka zare ƙarfe suka rabka ihu sannan suka yi kan Jidaya da Sadauki Fawan. Tuni su ma fa suka zare ƙarfe, sai Jidaya ta ce, a'a, wannan yaƙin nawa ne. Ta yi wani fitan ɓulgu ba tare da ta zare makami ba, ta yi kansu suna ihu tana ihu, suna haɗuwa suka yi mata sara ta zille ta bi tsakaninsu. Jar uba kawai an gansu a ƙasa ne sun zube a ƙasa rab suna shure-shuren mutuwa, jini na kwarara a kwiɓinsu, inda Jidaya ta kasance a tsaye da wasu ƙananan takubba a hannayenta suna ɗigar da jini, babu wanda ya gama lokacin da ta zaro takubban balle ga lokacin da ta yanke su. Jar uba aljana Mutuwa ta yi ruri, wasu aljannu su 10 suka yi kan Jidaya suna ihu, ita ma ta yi kansu tun daga nesa, ta auna takobinta ɗaya ta cilla ma aljannun nan da suke hafota. Wuƙar ta tafi tana mai wulwulawa a sama tana haɗuwa da gayya aljanun nan ta yi yawo a cikinsu ta tsinke kan bakwai. A daidai wannan lokaci ne Jidaya ta daka tsalle ta jira a gaban sauran ukun, ta cafe takobin da kamar ƙiftawar idanu. Jidaya ta datse ragowar kawunan aljannun uku, ta kurara ihu ta wani aljana Mutuwa ta ta ce, ke la'ananniya, tsinanniya, ki sani kin turo 10, ki turo 10, 20, 30, 50, 100, ko ki turo dakarun ki duka, duk babu bambancin a gurina domin kashe su zan yi tamkar kaji. Wayyo! Mutuwa ta fusata ta ɓarka ihu kafin ta yi umarni tuni baki ɗaya dakarunta sun kalma ihu suka zaga takubba suka karci ƙasa, wani ƙura ya tashi suka ɓace a cikin ƙoran suka nufi Jidaya gadan-gadan. Baƙar ƙoran nan ta nufi Jidaya, faɗuwan gaba asarar namiji, kamar fitan kibiya Jidaya ta cilla ta nufi bakar ƙuran nan tana gudu, takubban da suna taratsin wuta suna haɗuwa da wannan ƙura, babu tsoro balle fargaba. Kai tsaye Jidaya ta danna kai cikin wannan bakan ƙura. Ho ho, to niƙo faɗan iblisai, yaro bai gani ya balle ya raba. Kawai ƙaran haɗuwan takubba ne da ihun mazaje game da feshin jini ke tashi a wannan ƙura. Sai ga ƙuran ta tarkata dama, wani zubin ta yi hagu, wani zubin sai ta yi gaba ko ta yi baya, wani lokacin kuma ta yi sama, ko ma dai yaya ƙuran nan ta yi, babu abin da ake ji face ihun mazaje da ƙaran haɗuwan takubba, inda wani lokacin ma taratsin wuta ke tashi sama ya dawo cikin ƙuran danƙari. Tun Sadauki Fawan ya nemi ya zare domin a iya gwagwarmayarsa na yaƙi bai taɓa koda jin labarin irin wannan karan ɓatta ba. Kawai yana tsaye ne sai kirma yake yi, inda aljana Mutuwa ke kallon lamarin cikin shauƙi da jin daɗin abin da ke faruwa. Tsawon daƙiƙa 960 a wannan bakin artabu cik sai ƙuran ya tsaya guri ɗaya.
Ta ƙi gaba ta ƙi baya, sannan aka daina jin ihun mazaje kuma aka daina jin ƙaran takubba. Sannan a hankali ƙuran ta yaye. Jar uba, ai sai ga Jidaya tsakiyar gawawwaki, takubbanta na ɗigan jini baki ɗaya, ta tura aljanun nan lahira. Jar uba, ran aljana mutuwa ya baƙi ƙirin, ta kama cika tana batsewa, hancinta na fidda wuta. Ta ɓarka ihu ta yi kan Juda. Ta yi kan Jidaya a haukace, ita ma Jidaya ta yi kanta tana rori. Sai da suka kusa haɗuwa sai suka daka tsalle dukkansu suka yi sama, a saman suka haɗu suka yi kwaran kwatsam suka yi ma junansu sara, takubban suka haɗu, wani tartsatsin wuta ya tashi wanda ya yi silan kamawan dajin da wuta ta ko'ina inda wuta ta kewaye su. Jidaya da aljana mutuwa suka dora tsakiya suka sarƙe da yaƙi mai taken sai bayan raina. Jar uba, lallai idan gwani ya haɗu da gwani, shu'umi ya ƙwaram da shu'umi, abin ya fi ƙarfin labari domin yaƙin ya ƙazanta, lamarin ya munana. Suka haɗu a guri guda suka sarƙe, ba ma a gane menene ke faruwa a wannan artabu. Tsawon daƙiƙa 40 suna a wannan yanayi, kowannen suna burin ma abokin gabarsa kisan gilla. Kwatsam sai Jidaya da aljana suka kwarara ihu a tare a lokaci guda, suka rabu, kowannen su ya ja da baya danƙari. Dukkansu jini ne ke zuba a jikinsu domin Jidaya ta yanke aljana mutuwa a gurare biyu, ta yanke ta a ƙirji da kuma cinya, inda ita kuma aljana ta yanki Jidaya a kafaɗanta da kuma dantsenta. Duk da jini na zuba a jikinsu bai hana su hararan juna ba. Jidaya ta kalli aljana mutuwa ta ce, "Ke la'ananniya, ki sani karo ɗaya ko da akwai ki sani ƙaro ɗaya ko da akwai dutsen ana yi amma ba a sakewa. Lallai ki sani a karonmu da ke na gaba za ki mutu, mutuwa irin na karnuka." Kalaman Jidaya sun harzuƙa aljana mutuwa, sai ta yi kwantsama ihu sannan ta yi wani ƙugi ta nufi Jidaya a fusace. Ko motsi Jidaya ba ta yi ba har aljana ta kawo kanta. A makance aljana ta kai ma Jidaya wani wawan sara. Zamewa kaɗan Jidaya ta yi aljana ta sari iska. Carab Jidaya ta damƙi gashin kan aljanan nan ta yi wuji-wuji da ita, ta yi jifa da ita, sai da aljanan nan ta kareraye bishiyoyi 10 sannan ta tsaya ta karye a kafaɗa hannu. Amma duk da haka sai ta miƙe ta ɓarka ihu mai gigita maza kafin ta riƙe baki. Tsulum Jidaya ta bayyana a gabanta. Duk tsaurin rai da taurin kai na aljana mutuwa sai da ta tsorata, ai ta yi yunƙurin ɗaukan mataki amma ta makara domin tuni Jidaya ta kafta mata wani baƙin mashi a ƙirji. Fus ta fasa ƙirjin aljana ta kurara ihu. Jidaya ta sa ƙafa ta banke ta, aljana ta yi sama ta kama da wuta ta ƙone ƙurmus. Tsabar gajiya a gurin Jidaya ta kife a guje. Sadauki Fawan ya ruga ya je tallaɓe ta ya ba ta ruwa ta sha, sannan Jidaya ta ɗauko wani jan ruwa a wata ƙaramar kwalba sai ta sha wannan ruwa. Nan take ta wartsake ta tashi ta zauna suka yi ido biyu da Sadauki Fawan ya ce, "Jinjina a gare ki jarumar jarumai, Jidaya uwar tawaye." Zumbur ta miƙe ta kalle ta ce, "Mu je zuwa namiji." Sadauki Fawan ya ce, "Haba shugabata, kin yi yaƙi kin wahala da ƙyar kin tsira da rayuwanki, ya kamata mu tsaya a wannan guri domin ki samu hutu ko na kwana 2 ne, sai mu cigaba tafiya." Idanun Jidaya suka kaɗa suka yi jajir, ta riƙa cizon haƙoranta, ta tsare Sadauki Fawan da idon ta ce, "Shin 'yan uwanmu da ke rayuwa a ƙasar Jordan sun huta ne, ko ko tsinannun ƙabilun Jodawa sun daina azabtar da su ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Kamar kullum, kamar yadda ka sani, ƙabilunmu sama da 40 ne ake azabtarwa, ake zaluntar su, ana bautar da su tamkar dabbobi." Ta ɗaga murya ta ce, "Na rantse da girma da daraja ta ƙabilata, ƙabilar Yammas, ba zan taɓa saurarawa ba, kuma ba zan huta ba har sai na ga na jagoranci rundunar tawaye mun kifar da gwamnatin Sarauniya Juda." Ta wuce gaba tana cewa tabbas karo da maza ba daɗi, amma Jidaya za ta kara. Suka ci gaba tafiya ba dare ba rana, sun yi gwagwarmaya sannan kuma sun yi ɗauki ba daɗi da iblisai da shaiɗanu, sun yi matuƙar jikata inda suka fita a hayyacinsu suka zamo kamar aljannu. A ƙarshe suka riski tsibirin Lajana, tsibirin da ke tsakiyar Bahar Lajana, amma girmansa da tsayinsa tamkar zai taɓo sama, wanda girmansa da tsawonsa ya gigita jaruma Jidaya domin a iya rayuwanta ba ta taɓa gani ko jin labarin tsauni mai girma ba. Jidaya ta kalli Sadauki Fawan ta ce, "Yanzu ta yaya za mu iya hawa wannan dogon tsibiri mai kama da tsauni?" Sadauki Fawan ya ce, "Babu buƙatar mu hau wannan tsibiri, kawai za mu jira ne na tsawon kwanaki 3 sai mu wuce Kashira." Jidaya ta kalli Sadauki Fawan ta ce, "Dama kurkukun azaba ba a saman tsibirin yake ba?" Sadauki Fawan ya ce, "Kurkukun na wannan tsibirin ne, sannan tagwayen jarumai Unad da Ahmad suna nan a cikinsa." Jidaya ta ce, "To a kan me za mu zarce Kashira?" Sadauki Fawan ya ce, "A duk bayan shekara guda ana fidda Unad da Ahmad a kai su Kashira, wani guri ne da ake horo da wuta. Tabbas duk mutumin da aka kai shi wannan guri aka yi masa azaba ya rayu to yana da nisan kwana, sannan yana da daddaɗan buri.
Sadauki Fawan ya ci gaba da cewa, "Ki sani ya ke jaruman wannan zamani, Unad da Ahmad an kai su Kashira sau tara ana gana musu nau'o'in azaba sama da kala 10,000, amma ba su mutu ba. To wannan shine karo na 10, kuma masu tsaron da iko da hukunci na wannan tsibiri sun yi rantsuwa a wannan karon sai sun tura Unad da Ahmad lahira ko ta wani hali ne, domin sun tanaji nau'o'in azaba sama da fin a ƙirga domin sauke su akan tagwayen jarumai wato Unad da Anad." Kuma Jidaya ko da Jidaya ta ji wannan labari sai ta murmushi ta ce, "Tabbas za a mutu, jini zai kwarara, rayuka za su salwanta." Tsawon kwanaki 3 Jidaya da Sadauki Fawan suna bakin kogin Bahar Lajana. Ko da aka samu cikar kwana 3 sai Sadauki Fawan ya ce da Jidaya, "Lokacin bayyanar mu a Kashira ya yi, domin a halin yanzu an riga an kai tagwayen jarumai Unad da Ahmad can filin Kashira, kuwa tuni an kai Unad da Ahmad suna ɗaɗɗaure cikin sarƙa tun daga wuyansu har ƙafafunsu danƙari. Fili ne makeke ya kai ya dawo inda manya-manyan dakaru bila adadin ke kai kawo, sannan an hura wuta kashi-kashi, an saka ƙarafuna ana ƙona su. Can aka gabatar da Unad da Ahmad, dakaru sama da 700 ne suka danne Unad a ƙasan wani shirgegen dutse, sannan wani gabjejen ƙato tsawonsa ya kai ƙatuwar bishiyar rimi, kaurinsa kuwa ya fi kowace irin ƙatuwar bishiyar kuka, fuskarsa cike da ƙasumba, idanunsa manya-manya kamar tulu, jajaye tamkar garwashin wuta, in ka gan shi sai ka rantse ba mutum ba ne ba. Ƙaton mutumin mai suna Zardus ya ɗauko wasu ƙarafa guda biyu wanda aka kwana ana busa musu wuta, ƙarafan sun yi jajawur, ya nufi Unad wanda ƙarti sama da 700 suka danne shi da niyyar ya soka mar a cikinsa. Ko da Ahmad ya ga abin da ke shirin afkuwa ɗan uwansa sai ya kwarara ihu yana cewa, "A'a, kada ku kashe min ɗan uwana, lallai kuma ba za ku rayu ba." Duk da yana ɗaure ne da sarƙoƙi sai ya riƙa zambarma domin ya kai ma ɗan uwansa agaji, amma a hakan sai wasu dakaru sama da 1000 suka riƙe shi. Zadus ya kalli Ahmad ya ƙalƙale dariya, a ƙarshe ya ce, "Kai yaro, ka sani yau ce iyakan taurin ranku, domin nema sarauniya Juda alƙawari zan tura ku ƙiyama kuma ba fashi." Ya ƙara bushewa dariya ce, "Kawai ka tsaya kalli mutuwar ɗan uwanka cikin sauƙi." Ya ci gaba da tunkaran Unad wanda shi ma yunƙurin ƙwacewa yake yana ɓarka ihu. Shaura ƙiris Zardus ya kai ga Unad sai ya ji wani irin ƙwaƙƙwaran motsi a saman dutsen da aka danne Unad. Ya ɗaga kansa, wani mirginenen dutse ya yanko yayo ƙasa. Zurdas ya kwarara ihu ya yi baya, inda kafin dakarun nan 700 da suka danne Unad su ankara, ƙaton dutsen ya sauka a kansu, dutsen ya dandanne su ya hallaka su. Shi ko Unad ya gungure gefe guda ɗan ƙari. Sadauki Bardus a hasale ɗaga kansa sannan ya kalli saman dutsen sai ya yi ido biyu da Jidaya a tsaye tana riƙe da wasu ƙananan takubba masu tsananin kaifi da tsini. A fusace Sadauki Bardus ya kwalma ihu ya nuna Jidaya yana cewa, "Ke tsinanniya, wace ce ke?" Cikin murya mai amo Jidaya ta ce, "Ni ce Jidaya uwar tawaye, kuma na zo ne in kawo ƙarshen zaluncinku." Kafin Sadauki Bardus ya maimaita wani magana, ya mayar ma da Jidaya martani, sai Sadauki Ahmad wanda yana riƙe a hannun dakaru sama da 1000 ya bushe da dariya, ya ɗaga murya ya ce, "Kai tsinannu, ku sani ƙarshen zaluncinku ya zo. Tabbas Jodawa za ku fuskanci balbalin bala'i ta yadda da kanku za ku kashe kawunanku." Ya yi wani gunji tare da ɓarka ihu, ya yi watsi da dakarun da ke riƙe da shi a fusace. A fusace Sadauki Baldus ya kawo mar duka da wannan jajayen ƙarafunan, a haka ya sa ƙafa ya banke shi sai da Baldus ya yi sama ya faɗo a gaban Unad tamkar shaho ya damƙi ɗan tsako. Haka Sadauki Unad ya danƙo Baldus ya yi mar wani ƙazamin shaƙa, take ya murɗe wuyan tsinanne danƙari. Faruwar hakan ke da wuya ya sanya ilahirin dakarun da ke kewaye da Kashira sama da 900,000 suka kwarara ihu tare da karta takubbansu a kan duwatsu. Wuta ta tashi suka nufi Unad da Ahmad. Kamar diran mikiya tamkar shokan araju, Jidaya da Sadauki Fawan suka dira a tsakiyarsu. Kayya ba jira sai ƙazamin yaƙi ya sarƙe inda dakarun suka riƙa yaƙi da ƙarfinsu gaba ɗaya, amma sai Jidaya da Fawan suka riƙa sauke musu azaban mutuwa, suka riƙa wa musu mutuwa kyauta, duk inda suka ratsa kisa suke ba shari'a. Duk da Unad da Ahmad suna ɗaure da sarƙa, sai da suka faɗa filin daga su ma suka riƙa farmakan abokan gaba. Ana hakan ne Jidaya ta sare sarƙan da Sadauki Ahmad da ke ɗaure da Ahmad, shi kuma Sadauki Fawan ya sare sarƙan da ke ɗaure da Unad. Ho ho wayyo, aiko da Unad da Ahmad suka ji su a sake, sai suka ɓarka ihu a tare suka kutsa cikin filin daga ba tare da su riƙe makami ba, suka riƙa suran mazaje suna makawa da ƙasa, suka danƙi hannun jarumi su karya. Kayya, tabbas maza suke ganin maza, domin a cikin daƙiƙa 120 yaƙi ya ƙare baki ɗaya, an tura dakaru masu tsaron Kashira lahira. Ko da yaƙi ya ƙare, sai Sadauki Ina da kalli Jidaya ya ce, "Barka da zuwa Jidaya, 'yar Hamdan, 'yar Saman, 'yar Kanwan, 'yar Maharam, 'yar Hamman." A ƙarshe ya ce, "Jinjina a gare ki uwar tawaye, ni da ɗan uwana Ahmad mun yi mubaya'a a gare ki, daga yau mun bi gayyar tawaye." Tsananin mamaki ne ya kama Jidaya jin cewa Sadauki Ahmad ya zayyano nasabarta, sannan ya san ƙudurinta, har ma shi da ɗan uwansa sun mata mubaya'a. Ta kalle shi ta ce, "Ya kai jarumin maza, shin ya aka yi ka san ni kuma ka san ƙudurina?" A maimakon Ahmad ya bata amsa, sai Una ta karɓa ya ce, "Ranki daɗe, a zaman mu na wannan kurkuku na tsawon shekaru 10 mun yi zama da jaruman bokaye attajirai da yawa a cikinsu, wuya ne ta kashe su, wasu ko an musu kisan gilla ne. Tabbas ni da ɗan uwana muna da tsawon kwana domin sau 9 ana yunƙurin kashe mu, amma sai mu gagara, tilas aka maida mu cikin kurkukun aka kulle. To a zaman mu na wannan kurkuku ne a ire-iren mutanen da ake kawowa sai aka kawo wani tsoho tukub, tabbas shekarun tsohon ba za su kai 140 tsohon, amma aka mai jina-jina da bulalan ƙarfe, babu inda jini baya zuba a jikinsa. Kai da kansa ka san an ɗauki lokaci mai tsawo ana gana mara azaba. Ko da aka turo shi ɗakin mu sai muka yi yunƙurin taimakonsa da ruwa ya sha domin muna samun wasu abubuwa ta hanyar tsafi, amma sai tsohon nan ya daka mana tsawa ya ce, 'Kada ku taɓa ni, ba na son taimakon ku, tsinannu marasa zuciya.' Kalaman tsohon ya ban mamaki, ganin shi bai taɓa ganin mu ba, sannan mu ba mu taɓa ganin sa ba, amma yana kurara mana zagi har da la'ana. Cikin mamaki na ce da shi, 'Kai dattijo, akan me kake zagin mu alhali mu da kai ba mu san juna ba?' Tsohon ya ce, 'Na san ku mana, ku ‘'ya'yana ne marasa zuciya, kuna ji kuna gani Jodawa na azabtar da iyayenku, ƙannenku, matanku, amma kun kasa komai." Ya ɗaga murya ya ce, A cikinku akwai wanda ya taɓa zagin Jodawa gaba da gaba?" To jama'a, marubucin littafin ya ce an kawo girki fa. A nan za mu dakata a cikin littafin Dakarun Tawaye littafi na huɗu, kuma muka kawo ƙarshen littafi na huɗu. Za ku ji mu a cikin littafi na biyar in Allah ya kai mu gobe. Wannan littafin kan gaskiya ya yi tsayi, ya fi kowanne tsayi. Idan ma littafi na gaba ya kasance da tsayi irin haka, gaskiya za mu ɗan yanke shi mu raba shi gida biyu saboda ihsanin lokaci. To kada a manta kun saurari littafin Dakarun Tawaye littafi na huɗu daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alamun ƙararrawa so da riƙa sanar da ku a duk lokacin da ka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Ni Shuraihu Usman ke cewa na bar ku lafiya.